BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji yayin da aka shiga rana ta biyu da fara zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya. Kamfanin Beacon mai binciken tsaro a ƙasar ya ce an kashe mutane da dama a wannan zanga-zangar.
An samu fitowar jama'a a kusan jihohi 26, kuma a wannan ɗin sai muka ga cewa an samu mace-mace akalla na mutum 20 wayanda muka iya tantancewa kenan.
Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam kuwa ta yi Allah wadai kan tanzoromar da ta ɓarke a Najeriya kan zanga-zangar.
Abin da ake gudun dai, Allah ya kiyaye, gashi shi ke faruwa. Abi abin sannu a hankali. Babu shakka babu wanda ya isa ya ce ba a cikin halin ha'ula'i a wannan ƙasa. To amma tun rai ya ɓaci, hankali bai gushewa.
An kuma binne shugaban siyasar Hamas Ismail Haniyeh a birnin Doha na ƙasar Qatar, wanda aka kashe a ƙasar Iran. Hukumomin Turkiyya kuwa sun takaita amfani da shafin sada zumunta na Instagram a yau Juma'a. To kafin mu je ga rahotanni, bari mu fara da labaran duniya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanya dukkanin jami'anta cikin shirin kota kwana bayan zanga-zangar da aka yi a jiya Alhamis ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki har da jami'in ɗan sanda. 'Yan sanda dai sun yi arangama da masu zanga-zangar da suka toshe hanyoyi da kuma fasa shaguna, inda suka yi ta sata da kuma kutsa cikin ofisoshin gwamnati a wasu yankunan ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce jami'an tsaro sun kashe mutane 13 yayin da suke ƙoƙarin su tarwatsa suwa wato su tarwatsa masu zanga-zangar. Amnesty International ta zargi jami'an tsaron kuma da harbin kan mai uwa da wabi akan masu boran na lumana, sai dai kuma shugaban rundunar 'yan sandan ya musanta wannan zarge-zarge. An gudanar da jana'izar jagoran siyasar Hamas Ismail Haniyeh, wanda aka kashe a Iran a ranar Laraba, inda aka yi jana'izar a ƙasar Qatar. Manyan mutane da dama daga ƙasashen Laraba da na Musulmi da kuma fitattun mutane daga ɓangaren 'yan Fatah, babbar abokiyar hamayyar Hamas, su ne suka halarci wannan janazar. Bayan kammala addu'o'i a babban masallacin Doha, an ɗauki gawar Haniyeh a cikin wani akwati da aka rufawa tutar Falasɗinu, aka kuma da tafi da ita zuwa wata makabarta inda aka binne shi. Dukkaninsu dai, wato Hamas da kuma Iran, sun sha alwashin ɗaukar fansa akan Isra'ila, wadda har yanzu bata ce komai ba akan wannan hari. Masu amfani da kafafen sada zumunta a Turkiyya sun kasa amfani da shafinsu na Instagram tun daga safiyar yau Juma'a, a wani mataki na mahukuntan ƙasar wajen hana amfani da shafukan zuwa wani lokaci. Jami'ai dai sun ce an dakatar da shafin ne, to amma kuma ba su ce komai ba game da hakan. Ana ganin dai mahukuntan sun ɗauki matakin ne saboda gwamnatin Turkiyya bata ji daɗin irin martanin da 'yan ƙasar da ke amfani da shafin na Instagram suke mayarwa ba a game da kisan da aka yi wa jagoran siyasar Hamas Ismail Haniyeh a ranar a wato a ƙasar Iran. Ofishin yaɗa labaran shugaban ƙasar ya soki shafin saboda abin da ya kira matakin da ya ɗauka na rufe dukkanin saƙonnin ta'aziyar da ake turawa akan Haniyeh. Kamfanin Meta da ke kula da Instagram ɗin bai ce komai ba a yanzu. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jamus ta sanar da cewa za ta samar da taimakon soji ga 'yan sandan Koriya ta Kudu waɗanda ke aiki a iyakar ƙasarsu da Koriya ta Arewa, abin da ya sanya Jamus ɗin kasancewa ƙasa ta 18 da ta bi sahun rundunar da Amurka za ta jagoranta ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Rundunar dai na aiki ne domin kare kudanci ko da yaƙi zai iya ɓarkewa. Da yake jawabi a wani wajen bikin ƙaddamar da rundunar da aka yi a sansanin soji da ke kusa da Seoul, ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya ce akwai buƙatar rundunar ta haɗa kai domin yaƙi da duk wani abu da ke son kawo yankin tashin hankali da kuma rashin zaman lafiya. Tun dai a farkon makon nan ya gargaɗin cewa za a samu haɗin kai sosai tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa, musamman ma dai ta fuskar soji. Sojoji a Indiya sun kammala gina gadar da aka tsara za a yi amfani da ita wajen aikin ceto a jihar Kerala da ke kudancin ƙasar, inda aka samu zabtarewar ƙasa. An dai samu tsaiko a wajen aikin ceton ne bayan da babbar gadar da ake amfani da ita ruwa ya shafe ta sakamakon zabtarewar ƙasar da kuma ambaliyar ruwa. Tawagar masu ceton dai yanzu za su mayar da hankali ne akan kogin Chaliyar saboda gudun kada Ya tumbatsa ya kuma ƙara janyo wata matsalar. Kusan mutane 300 ne dai kawo yanzu aka tabbatar sun rasa rayukansu, yayin da wasu da dama kuma suka ɓace. Akwai kuma mutane da dama da ke neman mafaka a wasu sansanonin wucin gadi da aka samar bayan da gidajensu suka lalace. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Najeriya. Zanga-zanga kan tsadar rayuwa a ƙasar ta ci gaba a rana ta biyu a jere. Duk da tashe-tashen hankulan da aka samu a ranar farko ta zanga-zangar wadda aka tsara ta kasance ta lumana. Kamfanin Beacon Consulting mai bincike kan sha'anin tsaro a yammacin Afirka ya ce akalla mutane 20 aka kashe a jiya Alhamis. A cikin rahoton da ya fitar ya ce an kashe mutane shida a jihar Neja, huɗu a jihar Kano, sai kuma waɗansu hudun a Borno, sai kuma uku a Kaduna, yayin da biyu a Jigawa, sai kuma ɗaya a Kebbi. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Kamar yadda muka saba yi, mukan tattara alƙaluman abubuwan da suka faru ne. To a wannan sai muka ga cewa an samu fitowar jama'a a kusan jihohi 26, kuma a wannan ɗin sai muka ga cewa an samu mace-mace akalla na mutum 20 wayanda muka iya tantancewa kenan. Akwai wayanda muka samu labari amma ba mu iya tantancewa ba. Misali, Abuja akwai bayanai da suka zo mana cewa a hanyar airport an samu mace-mace, amma ba mu iya tantance shi ba. Haka ma a ta wurin Nyanya mun samu labarin haka, amma ba mu iya tantance shi ba. Akwai ɗan sanda guda da aka ce ya rasu. Akwai kuma bangarori nasu haka na gine-gine nasu wanda aka ce an ƙona. Sai kuma a Kano inda muka ga cewa har da kusan sojoji ma da suka je taimaka ma wurare inda 'yan zanga-zangan ko suka kai ma hare-hare haka na ƙoƙarin kwashe gani kwasan ganima, su kusan zuma abin ya shafe su. To amma kuma duk haka abin da kusan ya burge mu shine kusan taka tsantsan da su jami'an tsaron suka yi, ba su buɗe ma 'yan zanga-zanga ma da wanda suke sace-sace wuta, duk da yake an yi kame-kame wayanda ake tuhumar cewa sun yi.
Ka ce an yi a jihohi 26, wannan na nufin akwai jihohi 10 inda ba a yi zanga-zangar nan ba a bisa binciken da kuka yi kenan.
Eh ƙwarai, duk da yake wayanda dai suka hito bai hili cewa ba a yi ba shine jihohin kudu maso gabas. Duk da yake a jihar Enugu akwai ɗan taro fitowa da aka yi, amma dai bai kai kimar da za a ce mun saka shi cikin mizanin wayanda muke ba a wayansu jihohi. To haka ma sauran jihohin kusan biyar ko huɗu haka, amma dai bai kai mizanin da za mu saka ba a cikin abin da muke lura da shi na zanga-zangan da ake yi.
To kamar ta ɓangaren lalata dukiyoyi fa, ko kun iya ƙiyasta yawan dukiyoyin da aka lalata a rana ta farko ta wannan zanga-zanga?
A'a, ba mu kai ga haka ba, duk da yake akwai wayanda suke kiyasin cewa zai iya kaiwa dala misali biliyan 4. To amma mu ba mu yi wannan dalili. A namu fahimta akwai wayanda 'yan kasuwa ne masu zaman kansu, ba wai na gwamnati ba, wayanda abin ya shafe su. Akwai ma wayanda ma ba ma 'yan kasuwa ba ne. Misali, akwai wata mata a Kaduna, 'yan zaune gari banza suka shiga gidanta, ita ba kasuwa ba, ba ma'aikaciyar gwamnati ba, aka kwashe mata kayayyakinta. To kaga irin wannan yana da wuya misali ka iya kimantawa ka ce ga yawan asarar da aka yi.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai bincike kan sha'anin tsaro a yammacin Afirka. To gwamnatin jihar Kano ta sassauta dokar hana zirga-zirga a sassan jihar daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 5 na yammacin yau Juma'a, domin a baiwa mutane damar halartar sallar Juma'a. 'Yan sanda dai sun kama mutum 326 waɗanda ake zargi da ɓalle shaguna a yayin zanga-zangar a jiya a jihar ta Kano. A jihar Jigawa ma dai, duk da sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24, wasu matasa sun yi zanga-zanga a wasu sassan jihar. Sai dai kuma a jihar Katsina mutane na ci gaba da harkokinsu a wasu yankunan duk da sanya dokar hana fita da gwamnati ta yi. To kuma kai tsaye daga Kano muna tare da abokin aikinmu Zaharaddin Lawal. Dini, barka da aiki.
Badriya, barka ki da ƙoƙari.
Yawwa, menene ƙarin bayani?
To a halin da yanzu da ake ciki shine jama'a sun kammala sallar Juma'a kuma suna ƙoƙarin komawa gida, wasu kuma suna harkokinsu. Kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga a jiya a Kano, Comrade Aliyu B, ya ce idan aka ɗage dokar hana fita daga zuwa kowane lokaci, to za su ci gaba da zanga-zangar su. Amma kakakin rundunar 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce sun kama mutum 326 waɗanda ake zargi da ɓalla shago da kwashe kaya. Kuma a ciki abin takaici har da ƙananan yara da kuma mata. Amma game da kuma sassauta dokar, kwamishinan shari'a na jihar Kano Haruna Isa Dederi ya yi ƙarin haske.
Gwamnati ta amince da bawa dukkan al'umma lokaci na tsawon awoyi 5, wato daga ƙarfe 12 na ranar yau zuwa ƙarfe 5 na yammar yau, don al'ummar su sami halartar masallatan Juma'a don yin sallar Juma'a. Ina daɗa jaddadawa jama'a cewa bayan ƙarfe 5 ɗin, dokar hana fita tsawon awa 24 za ta ci gaba da aiki.
To Zaharaddini, ita kuma jihar Katsina fa me ke faruwa a can kawo yanzu bayan an tama an ce an saka dokar hana fita?
To daga bayanan da na samu dai shine jama'a suna harkokinsu a wasu sassan jihar, saboda kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai na jihar Bala Sa'idu Zango ya shaida min shine a ba ko ina ne dokar ta awa 24 take aiki ba, ga abin da ya ce.
An sa dokar hana fita a ƙananan hukumomi guda 33 daga ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 7 na safe. A sana ƙaramar hukuma guda ɗaya ta Dutsen Ma, a nan ne aka sa doka ta hana fita awa 24.
Amma kamar me yasa ita Dutsen Ma aka sa awa 24 ko sa'a 24?
Eto akwai alamun wasu mutane ɓata gari ne suke nema su shiga cikin harkar domin su lalata dukiyar al'umma da dukiyoyi na gwamnati. Amma gaskiya magana a yau dai abubuwa na normal, komai na tafiya lafiya lau a nan jihar Katsina gabaki ɗaya.
Shin Zaharaddini, wani hali ake ciki kuma a jihar Jigawa?
To a Jigawa dai kawo yanzu daga bayanan da na samu shine jama'a suna ci gaba da zaman gida, a harkoki sun tsaya cak tun bayan da zanga-zangar jiya ta haddasa tarzoma. Ko da yake da safe rahotanni na cewa dandazon matasa sun fantsama a cikin gari, inda ake zargin sun yunƙurin aukawa wani kamfanin sarrafa shinkafa a wani gari a Gujungu cikin ƙaramar hukumar Taura. Amma ana cewa jami'an tsaro sun ci ƙarfin mutanen sun tarwatsa su, kuma ana cewa ma an yi harbe-harbe, akwai fargabar wasu mutanen ma an same su. Na kira jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda a Jigawa, yake ce min zai kira ni idan ya tattara bayanai, sai dai har zuwa wani lokaci da muke magana ban ji daga gare shi ba.
To Zaharaddini, mun gode sosai kuma Allah ya tsare. To Abuja babban birnin ƙasar ma dai jami'an tsaron 'yan sanda sun tarwatsa dandazon masu zanga-zangar da suka taru a wasu sassa na jihar. Za mu sake koma kan wannan, amma yanzu bari mu nufi jihar Kaduna, inda ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam a ƙasar ta yi Allah wadai da kashe-kashe da kuma kwashe dukiyoyin al'umma da aka yi a wasu sassan ƙasar sakamakon zanga-zangar da aka fara a jiya. A wata sanarwa da ƙungiyar mai alfarma, wato ƙungiyar mai alfarma sarkin musulmi Dr. Sultan Sa'ad Abubakar ya fitar, ya kuma buƙaci al'ummar musulmai da su duƙufa wajen gudanar da addu'o'i domin kawo ƙarshen wannan tarzomar. Ita ma majalisar koli kan harkokin shari'ar Musulunci a Najeriya ta yi Allah wadai da wannan tashe-tashen hankula, kamar dai da za ku ji a cikin wannan rahoto da Yusuf Tijjani ya aiko mana daga Kaduna.
Ƙungiyar ta Jama'atu Nasril Islam ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi Dr. Sa'ad Abubakar dai ta ce abin takaici ne irin abubuwan da suka faru tun daga farkon fara zanga-zanga a sassa daban-daban na Najeriya. A cewar Jama'atu Nasril Islam, kamata ya yi al'umma su gujewa yin duk wasu abubuwa da ka iya jefa ƙasar cikin rudani. Farfesa Khalid Abubakar Aliyu shine babban sakatare janar na ƙungiyar ta Jama'atu Nasril Islam.
Abin da ake gudun dai Allah ya kiyaye ga shi shi ke faruwa. An fara kashe-kashe, an fara ɓannar dukiya da ta da hankali da shiga cikin yanayin da ba a sanya al'amarin yake ba. Shi ake kira cewa da Allah kai zuciya nesa, abi abin sannu a hankali. Babu shakka babu wanda ya isa ya ce ba a cikin halin ha'ula'i a wannan ƙasa. To amma in rai ya ɓaci hankali bai gushewa. To da daidai a yi haƙuri. Na biyu, rintuma wurin addu'a, musamman ranar Juma'a. Yau rana ce mai albarka, rana ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ke amsa addu'o'in bayi. Babu shakka in aka koma zuwa ga Allah da gaske cikin addu'o'i da ƙasƙantar da kai, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai yaye mana. Da kuma kira babu shakka ga shugabanni su ji tsoron Allah wurin ba da jagoranci wanda yake nagartacce da adalci da ba da haƙoƙi da ƙoƙarin yadda za a kawo sauƙin raɗaɗin wannan yanayi da ake ciki. Su ma talakawa su ji tsoron Allah.
Ita ma dai majalisar koli kan harkokin shari'ar Musulunci a Najeriya ta yi kakkausar suka ne akan yadda sannu a hankali Zanga-zangar da aka ce ta lumana ce ke neman rikidewa zuwa tarzoma a wasu sassan Najeriya. Sai dai a cewar majalisar, baya ga gudanar da addu'o'i na musamman da kuma kira ga al'umma akan su kai zuciya nesa, wajibi ne a nata ɓangaren gwamnatin ta gaggauta samarwa al'umma mafita, ba wai kawai raba kayayyakin abinci ba. Malam Nafiu Baba Ahmed shine babban sakatare janar na majalisar.
Rage raɗaɗi ba shine maganin wannan ba. Dole ne gwamnati ta duƙufa ta dubi yadda za a gyara menene sababin kawo abubuwan su matakai wanda za ta iya ɗauka. In za a buɗe boda ne, za a shigo da abinci ne, duk dai abin da za a yi da matsalan rashin tsaro. Inda babu matsalar rashin tsaro, da mutane da yawa za su iya shiga gonakinsu, su yi shuka, su yi girbi, kuma da taimakon Allah aka samu damina mai albarka, abinci ya wadata. Kamar yadda ake cewa, maimakon ka ba dinga ba mutum kullum kifi ya ci, ka koya mishi yadda zai koyi kama kifi, abin da ya kamata kenan.
Yayin da aka shiga rana ta biyu na zanga-zangar dai, babban abin da 'yan ƙasar da dama ke fata shine samun sauƙin rayuwa na matsin da suke ciki sakamakon hauhawan farashin kayayyaki. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To yanzu a Kadunar Najeriya da Tillaberi a Jamhuriyar Nijar agogo ya kama ƙarfe 3 ne da minti kusan 16. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Za mu sake koma Najeriya a gaba a cikin shirin, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Qatar, inda ɗaruruwan masu makoki ne suka taru a masallacin babban birnin Doha da ke Qatar domin halartar janazar jagoran siyasar ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh, wanda aka kashe a ƙasar Iran a ranar Laraba. Jami'an wasu ƙasashen Laraba da na Musulmai da masu faɗa a ji na jam'iyyar Fatah, wadda ke tsananin adawa da Hamas, sun halarci wannan janazar. A yanzu dai an binne marigayi Haniyeh a wata makabarta da ke wajen birnin Doha. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
An yi jana'izar ne a masallacin Qatar cikin yanayin tsaro mai yawa, kuma ɗaruruwan mutane ne suka halarci sallar da aka yi a ƙasar da marigayi Ismail Haniyeh ya yi zaman mafaka shekarun baya. Daga nan ne aka binne Haniyeh a wata makabarta da ke wajen Doha. Cikin manyan mutanen da suka halarci jana'izar da aka yi, akwai 'yan siyasar Falasɗinawa daga ƙungiyar Fatah. Ƙungiyar Fatah da Hamas sun daɗe suna hamayya da juna, kuma a lokuta da yawa suna faɗace-faɗacen da ke kaiwa da zubar da jini. Hamas ta ba da hutun kwana guda domin jana'izar ɗaya daga cikin shugabannin siyasarta. A cike ake da fargaba a yankin, lokacin da jirage da dama suka soke tashi zuwa ƙasar, yayin da ake tsammanin ɗaukar fansa daga Hamas da Iran kamar yadda suka yi alkawari.
A gaida Buhari Muhammad Fage. To domin wato to game da wannan batun na kisan shugaban Hamas ɗin, na tuntuɓi Muhammad Qaddam Siddiq Isa, mai sharhi kan lamuran Gabas ta Tsakiya, wanda ke zaune a birnin Dubai, inda na fara da tambayarsa ko ya yake kallon wannan batu.
To shi wannan kisan da Isra'ila ta yi wa Ismail Haniya, babban manufarsa baya wuce cewa kamar ƙara wa Hamas matsin lamba akan tattaunawa da ake ta yi ta hanyar 'yan tsakiya akan sakin su Isra'iliya wanda suke hannunsu, wanda suka kama su tun 7 ga watan Oktoba ɗin nan. Saboda shi Benjamin Netanyahu musamman yana ganin cewa duk wani abin da Isra'ila ta yi a Gaza, to har yanzu ba shi da wani abu da zai iya wato ainihin nuna shi ga al'umma Isra'iliyawa a siyasance wanda zai nuna kamar ya ci nasarar yaƙin da ake yi a Gaza, in dai ba ta hanyar sakin waɗannan Yahudawan ko kuma Isra'ilawan ba. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma wani nau'i kama a ce shi ma kamar na cin nasara da shi ma zai iya nunawa a siyasance a ƙasarsa, musamman ga magwabtansa na siyasa, cewa alkawarin da ya ɗauka na cewa zai bibiyi shugabannin Hamas ɗaiɗaikunsu a ya ga bayansu a ƙoƙarinsa na ruguza Hamas bayan cin nasara a kai, musamman aka yi la'akari da al'arur da aka kashe da kuma Muhammadu Taif ma, wanda shine shugaban sojojin mayaƙan ma gaba ɗaya na Hamas a cikin Gaza, shi ma sun ce sun kashe shi.
Muhammad Kaddam, ko da ke Isra'ila bata amsa cewa ita ce ta yi kisan ba, duk da Iran da Hamas sun ɗora mata alhakin wannan kisa tare da lasar takobin ɗaukar fansa. Shin kana ganin za su iya ɗaukan wata fansa, ko kuma ta wace hanya kake tunanin za su yi hakan ma?
To dama Isra'ila ai ta saba irin wayannan kashe-kashen a cikin Iran, amma a al'adance dama ba ta faɗa ta ce ita ta yi.
Sai dai ta yi shiru kawai, amma Iran ɗin ta sani kuma kowa ya san wanda ya yi. Yanzu matakin da Iran take tunanin ɗauka, wanda kusan ya zama kamar tilasta ta ɗauke shi, shine a bisa la'akari da kisan da aka yi wa shi Haniya a cikin ƙasar Iran, wannan kamar wani lakutar hanci ne da babba a kan ita kan ƙasar da ƙalubalantar ta, wanda abin da za ta iya yi kawai domin ta ɗan dawo da kanta kama a ce martaba ta kare kai shine ta ɗauki mataki na kai hari wanda ya kama ko kuma zai iya zama kamar ramuwa ga irin wannan kamar lakutar wanda Isra'ila ta yi mata.
Ana fargabar cewa wannan zai ƙara dagula lamura a yunƙurin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza.
Ya riga gama dagulawa a tun kisan shi Ismail Haniya. Yanzu tunani ma ake ta ina za a ƙara tukunna saita ko kuma dawo da maganar ma tattaunawar ta hanyar ma su ɗan suke ita kanta, bisa la'akari da irin girma da kuma damejin da kisan shi Ismail Haniya ya haifar a kan tattaunawar gaba ɗayanta.
Shin kana ganin wannan kisa da aka yi wa Haniya zai iya janyo ya karya lagon ita ƙungiyar Hamas da kuma sanyaya gwiwar Falasɗinawa a halin da suke ciki?
To, wannan babban asara ce, amma a siyasance shugabannin Hamas ba za su fito su ya karya lagonsu ba. Sun ma fito sun nuna cewa wannan ba komai ba ne, kuma za su ci gaba da yi, kuma wannan ba zai karya musu gwiwa ba da sauransu.
Muhammad Qaddam Siddiq Isa kenan, mai sharhi kan lamuran Gabas ta Tsakiya wanda ke zaune a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To, da muka sake komawa Najeriya kan batun zanga-zanga, jami'an tsaro na 'yan sanda a babban birnin ƙasar, wato Abuja, sun tarwatsa dandazon masu zanga-zangar da suka taru a wasu wurare, inda suka harba musu hayaki mai sa kwalla. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A rana ta biyu kenan a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda masu zanga-zangar suka sake taruwa da jerin gwano, abin da ya sa jami'an tsaro da suka kasance cikin shirin ko ta kwana suka tarwatsa su. Jami'an tsaron 'yan sanda sun yi aron gama da masu zanga-zangar a unguwar Bega, inda suka harba musu hayaki mai sa kwalla sakamakon zargin su da tare hanyoyi da kuma lalata wasu ofisoshin gwamnati a wasu yankunan. Wannan dai ya jawo ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta fitar da wata sanarwa inda ta ce jami'an tsaro sun kashe mutane 13 a lokacin da suke ƙoƙarin wargaza masu zanga-zangar. Kazalika ta zargi jami'an 'yan sandan da harbin mai uwa da wabi kan masu zanga-zangar, abin da Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar ya musanta wannan zargi. Dubban mutane ne dai suka yi gangami a faɗin ƙasar domin nuna adawa da halin matsin rayuwa da ake fama da shi a ƙasar a halin yanzu. Haka ma bayan gudanar da zanga-zangar a karon farko, gwamnatin Najeriya ta fito fili ta yi Allah wadai da tashin hankalin da aka samu yayin zanga-zangar da aka fara a sassan ƙasar a jiya Alhamis. Mai magana da yawan shugaban ƙasar Najeriya, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya shaida BBC cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya san 'yan ƙasar na da 'yancin yin zanga-zangar tare da bayyana ra'ayinsu. To amma yadda aka fito a sassa daban-daban an bige da abubuwa waɗanda ba su ba ne ya kamata a gani akan tituna, wanda ya haifar da babban cikas ciki da lalata kayan gwamnati da satar kayan jama'a. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To, yanzu kuma bari mu koma kan babban labarinmu na zanga-zanga tsadar rayuwar dai a Najeriya, inda za mu tafi birnin Legas kai tsaye, inda muke tare da wakilinmu Umar Shehu Elleman, wanda zai ba mu ƙarin bayani kan yadda rana ta bi ta zanga-zangar ta kasance. Elleman, barka da aiki.
To, barka ka dai.
Idan kana tare da mu, wani hali muke ciki ne a Lagos?
To, halin da ake ciki kawo yanzu dai ana ci gaba da gudanar zanga-zanga, amma kuma wato jami'an tsaro na 'yan sanda wato sun killace wato su masu zanga-zanga. To, sai dai wani abu da ke faruwa shine a ɗaya ɓangare akwai wato irin zaune gari banza ɗin nan da ake zargi cewa ɗawan hayar su saboda su kawo cikas ga zanga-zangar. To, abin da ke faruwa dai shine wani abu ya fusata su wato su masu zanga-zangar tun farko.
Na'am.
Saboda su wato daga wancan ɓangaren na masu zaman banza sun kawo maza speaker da dan abubuwa su maza su gudanar nasu, to su kuma masu zanga-zangar su ba sun zo sun tora nasu. To, sai dai daga baya daga 'yan sanda suka ba su haƙuri, suka bar masu zanga-zangar suka fara wannan. To, akan haka ne ma jami'an tsaro suka nemi wato masu zanga-zanga su shiga cikin wato dandalin wato Freedom Park na gari Fawa Heavy, amma daga baya suka ce ba su shiga ba saboda akwai yiwuwa waɗannan ɓata garin za su iya musu ƙofar rago su kashe su ko su raunata wasu. Saboda haka suka ce ba su shiga ba, suka ce za su shiga cikin gari. To, amma daga baya kwamishinan 'yan sanda ya zo ya ba su haƙuri. To, halin da ake ciki dai yanzu da zanga-zanga na gudana ko babu zancen kisa ko rauni ko kuma wato tarwatsa wasu abubuwa haka.
Liman, rahotanni suna cewa an buɗe wuraren kasuwanci da kuma bankuna duk da an tsaurara matakan tsaro. Ko haka ne lamarin?
Eh, akwai wurare da yawa da aka buɗe harkokin kasuwanci, domin misali da yake nan ba nisa da Matuwal, babbar kasuwar 'yan gwari da shi maka, za ka ga wato abubuwan abinci kamar doya, shinkafa ana ta harkokin su. Sannan kuma cikin gari ko wurare da suka buɗe harkokin kasuwancin su. Sai dai misali da yake wasu bankuna sun kulle, amma kuma akwai wasu bankuna da kawo wannan lokaci ba su buɗe ba, misali kamar da ake cewa Ecobank. Bayan wannan kuma akwai zirga-zirga fiye da yadda aka gani a jiya, domin akwai motoci suna ta girmawa, sannan kuma su masu zanga-zangar su kansu idan suka manya ko kuma ƙananan motoci suna ba su damar su wuce, inda kawai suke kara jaddada musu bukatunsu na ganin cewa an janye tallafi ko an dawo da tallafin man fetur da kuma sauran abubuwa na inganta harkokin shugabanci a Najeriya.
Leman, idan na fahimce ka dai abubuwa suna ɗan gudana babu laifi. Shin akwai waɗansu bayanai kuma da suka fito daga hukumomi kan yadda wannan zanga-zangar ke gudana?
Wato lokacin da ake cikin zanga-zangar, wato su masu zanga-zangar an ce musu su yi ƙoƙari su tafi komai yadda ya kamata. Suka ce to ba za su ji magana kowa ba, dole sai kwamishinan 'yan sanda na jihar Lagos ya zo. Kuma Allah shi ikon sa kwamishinan ya ji maganar su, ya zo ya same su, inda ya musu bayani cewa daɗinsa da wannan zanga-zangar shine tun daga jiya zuwa yau babu wanda aka kashe ko aka kama ko aka raunata. Saboda haka wannan babban cigaba ne. Kuma ya musu amanna, ya wato ya tsaya musu cewa zai kare su akan duk wasu abubuwa da kasance wato na lafiyar su. Wanda kawo wani lokaci na ke magana, kwamishin 'yan sanda yana wajen tare da jami'ansa. A na biyu kuma akwai wata sanarwa da gwamnatin jihar Lagos ta fito inda ta nesanta kanta game da wata takarda take yawo cewa wato kabilar Yarbawa suna ƙoƙarin korar Inyamurai daga ko Igbo daga jihar Lagos. Ta karyata, ta ce babu hannunta wannan abu.
To ‘yan leman, muna godiya.
Matsayin da ake ciki ba kenan.
Idan akwai ƙarin bayani ma ji a shirinmu na Ra'ayi Riga. Umar Shehu 'Yan Leman kenan. Kuma da yake mun yi batun zanga-zangar, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne 'yan Najeriya suka fara wata zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya domin nuna rashin amincewa da matsin rayuwa da kuma abin da suka kira rashin shugabanci na gari a ƙasar. Sai dai kuma kan al'ummar ƙasar ya rabu game da dacewar wannan zanga-zanga, yayin da wasu ke ganin mataki ne da ya dace.
Ni ban ga wani aibi akan yin zanga-zanga ba. 'Yanci ne da a cikin 'yantoci da ake da su guda 14 a tsarin mulkin Najeriya. In fact, ba za ka taɓa samun shi a wani salon mulki in ba salon mulkin dimokuraɗiyya ba.
Wasu kuma na ganin akasin haka.
Kuma in ka duba da yanda halin da muke ciki yanzu, na yunwa da sauransu, da irin kiraye-kiraye da ake yi yanzu ma, ai ba za ma cewa wai mu yarda da cewa zuwa wani peaceful demonstration, ai ba taɓa yin peaceful ba. Ka ɗauki nan kurkusan da aka yi na bayan na yan SARS, ƙarshe ta me faru?
To menene ra'ayinku game da wannan matakin na zanga-zanga? Ko kuna ganin ita ce mafita daga halin da Najeriya ta shiga? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To da fatan za ku kasance da mu a daren yau. Bari mu je ƙasar Sudan, inda wasu ƙwararru masu zaman kansu kan fannin abinci suka ce ana fama da matsananciyar yunwa a sansanin 'yan gudun hijira wanda ke ɗauke da mutane kusan 500,000 da ke birnin wato El Fashir. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Yawan barna da tashe-tashen hankali ke haifarwa Alfashir yana da girma da kuma ban tsoro sosai, in ji masu nazarin, tare da bayyana yadda yawan jama'ar sansanin Zamzam ya karu tun watan Afrilu. Yakin da ake gwabzawa tsakanin sojoji da dakarun Rapid Support Forces ya haifar da 'yan gudun hijira da ke cikin tsananin wahala mafi girma a duniya, inda ya raba mutum miliyan 10 da gidajensu. Wannan ya kasance ne yayin da tattaunawar da Amurka ke shiga tsakani, wadda aka shirya za a fara nan da mako 2, ta kasance cikin yanayi na rashin tabbas. Ƙungiyar RSF dai ta amince da gayyatar zaman tattaunawar a Geneva, amma kuma babu tabbas ko ɗaya ɓangaren, wato na rundunar sojin Sudan ɗin, zai je, bayan zargin da rundunar ta yi na cewa an yunƙurin kisan shugabanta, Janar Abdel Fattah al-Burhan, a ranar Laraba. Manyan abubuwan da ke haddasa yunwa a sansanin Zamzam dai su ne rikici da rashin samar da agaji ga al'ummar da ke cikin tsananin buƙata, kuma waɗannan matsaloli biyu dukkaninsu za a iya shawo kansu ne idan da ƙudurin hakan, in ji kwamitin da ya nazarin. Kwamitin, wanda ke da alaƙa da wani shiri na duniya na hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya kan samar da abinci da ƙungiyoyin agaji da gwamnatoci wanda ke gano yanayin yunwa, ya yi nazari ne akan wasu rahotanni guda biyu.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton, a kuma gaida Haruna Shehu Tangaza da ya haɗa shirin, a kuma gaida sauran abokanan aiki da waɗanda aka ji muryoyinsu da waɗanda ma ba a ji muryoyinsu ba. Muhammad Fatahu ne ya sada ni da ku, ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa sai mun haɗu da ku a shirin Ra'ayi Riga da daddaren nan idan Allah ya kai mu.